Wata laya da baku santa ba. Kowa a kafofin social media nan ya san wane ne Afakallahu, shugaban tace fina-finai na garin Kano ga baki ɗayanta. Lokacin da suke tare ake good time, kun taɓa jin akwai wanda ya fito yake cewa Afakallahu yayi kaza, yayi kaza ko wani abu? Ai tare suke cin mushen su, suke yin abin su cikin diddike. Amma yanzu da yake ta kwaɓe, baya tare da su, an yi hannun riga kan kankan, kowa ya tsarin gidansa kuma kowa ya harkar gabansa, ba mu babu ku. Shine yanzu saboda karuwai mace uku ne suka fito suke magana akan Afakallahu, sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza akan Afakallahu. Me yasa da can tunda kun san da haka ba ku fito kun yi magana ba, sai yanzu da wannan abin yake faruwa? To ai dama Allah ba azzalumin bawansa ba ne, kuma Allah ya ce kun fa kun, kuma Allah ya ce bawa na tashi in taimake ka, ka tashi ka kawo min kukanka akan waɗanda suka dame ka, insha Allah in kana da gaskiya zan maka magani. Sai gashi ni Murjanatu Ibrahim ko wata ɗaya ba a yi ba da halin da suka sa ni nan saboda wannan ɗan akuyancin da aka haɗo sataf ana nema na, na gudu na yanka ne Abuja, muka haɗu da ni da su Popotu. Babu wanda bai mun zagin kare dangi a garin nan ba. A ce mun karuwa, a ce na je Popotu ya neme ni, a ce kaza, a ce mun Rufaida Popotu ya ƙaran min da Rufaida Popotu yayi kaza. Allah ne kaɗai ya san menene a zuciyata, ba mutum ba. Yanzu lokaci yayi da dole in fito in nuna ni ma ƙarfi na akan wannan abin da aka yi mun, ban manta da shi ba, saboda ai mutum mai zuciya ba a shan sa basilla. Wallahi na kai wa Allah kuka na kuma ya karɓa. Hasali kai ma yanzu gashi nan gudu kake yi karta da ranka daga cikin garin Kano. Zaman Kano kuku uku ya gagare ku, dukkan su billahi lazi ba sa Kano, gudu suke yi karta daga cikin garin Kano saboda za a kama su, ba sa cikin garin Kano. Idan kuma akwai wanda ya musa, ya fito ya tunkara ya ce ƙarya ne suna cikin garin Kano, saboda duk wanda ya duro garin Kano a cikin su sai an kama shi. Ba sa cikin garin Kano. Yanda kuka shani basilla, ba ni da kuɗin mota, babu ko ₦5 a jikina. Allah ne ya san yanda na har haɗa yanda zan yi in ware in bar cikin garin. Haka na san yanda ya kuma haka kuka tashi daga cikin garin kuka tafi 50-50, ba ku da abin yi. Dan Allah dan Annabi, sauran mutane, idan wannan abubuwan da ake yi suna ɓata muku rai, wanda ba tare da su ake yi ba, ba su san komai ba, please, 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 ku yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Kawai wata amaja ce wacce ta faɗo. Kun san Allah ba azzalumin bawansa ba ne ba, kuma Allah baya bacci. Allah ya ce tashi in taimake ka, bin na gaba bin Allah. Kuma ko a lokacin baya da aka ce na zagi shugabanni ko wani abu, duk wanda zai mun adalci a wannan daidai lokacin ya san me ya faru. Mutane ne na gansu aka samu saɓanin fahimta, mu kuma dole wa'anda muka zaɓa mu za mu kai kuka gare su, tunda mun ga mutane a halin da suke ciki, an shiga daji ana dukan mutane, ana waye waye. Muka fito muka nuna ba mu ji daɗi ba ko wani abu. Amma yanzu tunda an fahimci juna, komai ya riga ya wuce. Kuma insha Allah irin wannan problem din ma a ƙasar nan, bijahi Almustafa, muna gaya wa Allah ba za ta ƙara.